أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, mu ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In Allah ya yarda, ba da ɓata wani lokaci ba, muna tafe da wani ɗan karatu da bai da tsayi sosai cikin ikon Allah, insha Allah, domin mu samu ainihin fahimta, mutane kuma su samu wani abin da za a ɗauka a cikin karatun ko zai muna amfani a cikin rayuwarmu ta duniya, albashin mu samu jaza'i ta gobe kiyama. Allah tabbatar da mu kan gaskiya. Jama'a, ku ce amin. Allah ya fi muna baki ɗaya, Allah ba mu ladan, Allah kuma ya muna katari cikin abin da za mu faɗa. Bayan wannan jama'a, wannan karatun da muke tafe da shi shine Mafatihul Faraj. Mafatihul Faraj, wato mabuɗi na me? Na ainihin kwaranye damuwan da mutum ke ciki. Idan za ku lura da rayuwar duniya a yau, idan za ku lura da tafe-tafen da muke ciki da harkokin da muke ciki, gaskiya muna cikin damuwa, muna cikin ɗimuwa, muna cikin abin nan zafin zuciya da kuncin zuciya, domin sabida irin abin da muka samu kanmu a ciki da rayuwar da muka samu a kanmu a ciki. Wama bikum min ni'matin fa min Allah.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, wama bikum min ni'matin fa min Allah. Kusan cewa duk wani abin da ke tare da ku ta ni'ima, duk wani abin da ke tare da ku jama'a na ni'ima, to wallahi daga Allah wannan ni'ima ta fito. Babu inda ta fito. Shi yasa annabi mu ma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana karantar da mu a cikin hadisansa, inda manzon Allah ke karantar da ni da kai irin addu'o'in da ya kamata mu ta karanta wasu safiya da marace, azkarus sabah wal masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wani addu'a wanda manzon Allah ke cewa ciki: Allahumma ma asbaha bi min ni'mati aw bi ahadin min khalqika faminka wahdak la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Malam ya ce in kuma maraice ne, ka ce Allahumma ma amsa, Allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Haka ne ko ba haka ba? Allah, abin da na wayi gari da shi a cikin da ni'ima, duk wani ni'iman da na wayi gari na samu kaina a ciki, da na wayi gari na samu kaina cikin lafiya, har na iya na tashi na yi alwala, na taka na zo masallaci na yi sallah, wanga ni'ima ce. Na tashi ina shaka, ina abin nan, ina ajiyewa, hankali na kwance. Wani na kwance an kafa mai oxygen ne a hanci, baya iya yi, sai na me, na bature yake yi, kuma ana yanka mai manya-manyan kuɗi yana biya. Amma na Allah free ne kake sha, baka san ma yanda ka sha ba. Wannan ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan nan kake tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah, wanga ni'imomin da na wayi kaina ko na wayi gari na samu kaina a ciki, faminka, to Allah gare ka ne kai kawai, wahdak, falaka alhamd. Allah, tun da ka min ni'ima ne, falaka alhamd, to godiya da yabo ta tabbata gare ka, walaka shukr. Muna fahimta ko? To shikenan, sai gashi nan mun zo mun samu kanmu a cikin wata rayuwa da wannan ni'ima. Yau akwai ni'ima, gobe akwai nikma, akwai azaba, akwai lafiya, akwai ciwo, akwai arziki, akwai talauci, akwai kwanciyar hankali, akwai tashin hankali. Irin wannan damban-damban da muke samun rayuwarmu a ciki yana call for concern, yana son musulmi ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Masha Allah.
وبشر الصابرين.
Allah na cewa wallahi za mu jarabce ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawf, na tsoro. Ka tashi ku wayi gari ba zaman lafiya cikin ƙasa ko ba zaman lafiya a unguwanku, kuna cikin tashin hankali, kana kallon masallaci baka iya zuwa, kana kallon wani abin da zaka je ka samar ma kanka arziki baka iya yi, saboda damuwan da muka samu kanmu a ciki ko saboda tsoron da ka samu kanka a ciki. Wal ju' da kuma yunwa.
Muna fahimta? Zai yi ku wayi gari Allah ya jarabce ku da wani abu na yunwa, a rasa abinci, ba yi ruwan sama ba, ba samu shuki ba, ba samu tsirowan abinci ba, mutane hankali ya bi ya tashi, abincin da ke nan kadan ya yi tsada, she wani da wani ma ke samu. Wa naqsin min al amwal, da tawaya a cikin mai dukiyar da ke hannun mutane. Yau na je wurin kofan wani mai kuɗi da na sani, kowa ka ce ma Accra, ka je East Legon ko an je East Legon, ka san unguwar masu kuɗi ne. Mun je mun iske wani mai kuɗi, kuka yake yi, yana wai gari yayi ƙarfi. Bawan Allah da ke kuka gari yayi ƙarfin nan, a gaban gidan shi zan shiga, yana tare da mota, ya sayi motar nan $250,000, yana sama yana kuka. Kai kuma ka duba a jifin ka ba 100 Ghana sosai, she ka ba kanka tausayi. In ji wani wai she kuka na ci na. Allah kiyaye mu jama'a. Wallahi nake ba ku labari, yana cikin matsuwa, yana cikin matsatsi, shi a wurin shi wuri yayi kunci, lamari ya mai ƙarfi a wannan mahalin. Muna ganewa jama'a? Naqsin min al-amwal wal anfus, da rayuwa, ga mace mace ya muna yawa, ana ta mutuwa, ana ta mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa a ƙarshen duniya haka za mu rinka gani, za mu rinka gani yawa yawan mutuwa, za a rinka mutuwa da yawa da yawa, kuma ma mautul faj'a shi zai muna yawa sosai. Ku da mutum ne yau muna wurin wa'azi, an je an kwanta, zan je in kwanta, gobe mu haɗu masallaci, shikenan shakuri shuru. Allahu akbar. Ba jiya Juma'a ba, ba jiya Juma'a ba, a Kumashi garinmu, ladanin masallacinmu Yunus, Allah shi shi, jama'a ku ce amin. Wannan ladani ne mai albarka, ya fi shekara 20 yana muna ladanci, yana kiran sallah asubahi. In ya tashi 2:30 yake zuwa ya kiran sallan farko. Yunus ya zo masallaci ranar Juma'a da dare irin jiya, aka yi sallan Maghrib da shi, aka yi sallan Isha da shi, ya ƙara ya shiga gida. Bayan ya shiga gida, ya fito 2:30, ya zo ya muna kiran sallan asubahi, ya koma gida ya rasu. Allahu akbar. Ya je ya kwanta ya rasu, har aka wayi gari shaida mutan unguwa suka yi late sallan asubahi, don ana expect a ji kiran sallan shi. Allahu akbar. Wasamarat, za ku samu tawaya, za ku samu ragewa a cikin mai tsiro, kayan abinci, kayan da ke tsirowa daga ƙasa, kuna samun abinci kuna ci. Allah ya ce she na jarabce ku da wurin, amma wannan jarabtar nan duka na yi, wanda zai ci jarabta, wa bashir as-sabiri, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu haƙuri, wanda za su yi haƙuri, bashirhum, ka ba su bishara, bishara ta me? Ta ainihin lada da samun albarka cikin dage wannan da suka yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa jama'a, a gurguje, in za mu labarto abubuwa ne kamar guda 10, in lokaci ya ba mu dama, inda muka kai shan mu tuke daga wurin. Daga farko, abin da ya kamata bawan Allah ka sa gaba shin wannan rayuwa da muke ci, ka samu kanka. Wallahi ka samu kwaranyewan zuciya, ka samu kwanciyar hankalin duniya, ka samu kwanciyar hankali tsakaninka da iyalanka, tsakaninka da mutanen anguwa, tsakaninka da wurin aiki, tsakaninka da duk wanda ke ƙarƙashin ka baki ɗaya. Na farko shine taqwallah, domin Allah ya muna alkawari a cikin Alkur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Sake kuma na biyu, wa man yattaqillah.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Je da mu na uku.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Allahu akbar. Allah na cewa wa man yattaqillah, man nan ga shartiyya ne. Duk wanda zai ji tsoron Allah, in an ce ittaqillah ko taqwallah, shine an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya, ka sanya wani abin kariya, wani katanga, wani bango ko wani tazara tsakaninka da azaban Allah. Shine ka ji tsoron Allah, shine ka yi takawa. Ai muna fahimta. Shi Allah ya ce duk wanda yayi wannan, shi Allah ya ja'al lahu makhraja, Allah zai sanya masa wata mafita. Duk wani abin da kake samun kanka ciki na damuwa, na kunci, Allah zai buɗe maka hanya, Allah zai bari ka ga rayuwar ya zo maka sauƙi, ka samu kwanciyar hankali, ya kai bawan Allah. Sai Allah kuma ya dada cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Shi Allah zai sanya ma duk wanda ya ji tsoron Allah, yayi takawa, Allah zai sanya masa me? Min amrihi yusra, zai sanya mai wani sauƙi a cikin lamuransa. Komai ka kama shi, kaga Allah ya sauke maka hanya ciki. Kamar abin da ya faru ma Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, wannan sahabi mai tarin kuɗi, ya tara kuɗi mai yawa duniya, ya yi arziki, ya yi arziki, ya yi arziki tun ana Makka. Shin nan kuma ya zo lokacin an sa masa suna Abdushams, bawan rana.
Kun san kuma abin nan sunnan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama da sunnan musulunci baki ɗaya. Idan sunanka yana cin karo da wani aya ko yana cin karo da wani shari'a ko yana ba da ma'anar wata shirka, sai manzon Allah ya sake sunan. Amma in dai bai taba komai ba, ba komai. Yanzu mutum ya zo zai musulunta, muka tambaye shi ya sunanka, ya ce sunan shi Akwasi. Muka tambaye shi, to kana son wani suna? Ya ce a Akwasin shi ya mai. Shi kenan, shi ku bar shi Akwasi ya ta sallah, ba haramun ba komai. Muna fahimta, ba haramun ba ne matukan sunan bai ba da ma'anan me, bai ba da ma'anan haramu ko ma'anan shirka ba, sunan ana iya bari. Allah sa mu dace. Ina da wani dan uwa haka nan, tun 1993 muna school, 1993 ya musulunta. Amma shi ya musulunta bai son iyayen shi su san ya musulunta, shi yasa sunan shi ya maintain har rayuwa. Ina muku magana ga har yau sunan shi, sunan shi ba sunan wani Larabci ko wani musulunci cikin sunan shi, sunan shi Collins, Collins, an gama. Muna fahimta, ba wani haramu ciki. To shikenan, irin wannan lamarin Abdurrahman bin Auf da ya musulunta, shi manzo Allah ya ce a ba mu barka da wannan mugun suna, sunanka Abdurrahman, kai bawan Allah ne mai rahama, kai ba bawan rana ba ne. Ai muna fahimta, domin rana ba Allah ba ne, bai da bawa. Muna fahimta ko? Shi ma halitta ne, rana shi ma halitta ne.
لا تسجدوا للشمس ولا للقمر.
Masha Allah.
واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
Masha Allah, ga Allah ke zance da masu bautar rana, ya ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar. Allah na cewa daga ayoyin Allah, daga alamun da ake gane akwai Allah, shi Allah bai ce ka gan shi ba, bai sa mu gan shi nan duniya ba sam. Duk wanda ya ce maka ya ga Allah kuma zindiki ne, shakiyi ne. Muna fahimta, wannan ba wani mai gane, ba wani mai spectacle da zaka ga Allah nan. Allah bai sa mu gan shi ba. La tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kada ku yi sujada ga rana wala ga wata, amma badalan min zalik ku yi me? Ku yi sujada ga Ubangiji Allah nan da ya halice su baki ɗaya, in kun kasance ku masu kadaita Allah ne da me? Da bauta. Ai muna fahimta. Shikenan, shi manzon Allah ya sake masa suna. Wannan sahabi yayi kuɗi sosai, ya mallaki kuɗi duniya. To shine lokacin da aka zo lokacin hijira, za a bar Maka a koma Madina, kowa na fita, sahabbai kowa ana laɓewa ana zuwa, ana laɓewa ana zuwa. Abdurrahman bin Auf ya zo fita, sojojin kafirai, sojojin mushrikai da ake Makka aka tare shi, ba mu yadda ka fita, ba mu yadda sam, irin kuɗin da kai ga cikin garin mu kai kuɗi, mu bari ka tafi, economy mu ya yi rawa, economy mu ya lalace, shi yasa tun da haka ne ba za mu yadda ba. A'a, ba za ku yadda ba. To yanzu ya za a yi? In dai kana son ka tafi da addinin ka ka tsira, to she dai ka je ka bar duk dukiyan da ka samu a nan. A'a, wannan darga ke na yi, ko ba haka ba? Duk dukiyan shi, gidajen shi, abubuwan da ya mallaka duka na manya-manyan billions da komai, dole ya bar su wurin, shi ya kare ya mai ya tafi. Shi ya ce wallahi in dai na tsira da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na gwammace in rasa abin duniya. Shi ya bar musu komai, shi ya fita salin halin, ba komai tare da shi, shi ya shiga Madina ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da ya je kuma da manzo Allah ya ta'akhi, manzo Allah ya hada mutanen Makka, ya hada su da mutanen Madina, su zama su yan uwa suna zaune. Wanda aka hada shi da shi ya arrada mai dukiyarsa, ya ce ka gwada mini abin da kake so cikin dukiya na, zan raba in baka. Ga mata na, ka gwada mini wanda kake so ciki in raba in baka, mun yi ita mu rabu, ta yi idda ka aure ta. Ya ce na gode, a nuna mini hanyar kasuwa, ba zan so matanka ba, ba zan so kuma dukiyanka ba, amma dullani ala suq, gwada mini hanyar kasuwa. Shikenan bawan Allah sai ya wuce. Shikenan ya ce Allah ya mini albarka, Allah ya mini albarka, har na zo ina tunanin ko dutse na tuntube da shi ya juya zama gold don kuɗi. Abin ya komo mai har ya biya linka wanda ya bari daga Makka. Ai dama man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar wani abu saboda Allah, sha Allah musanya maka da abin da ya fi shi alkhairi. A muna fahimta jama'a, imani ne, Allah ba mu imani. Shi yasa takawa shi za mu kama ka ta tunawa da Allah, be conscious of Allah subhanahu wa ta'ala. Ita tunanin Allah na nan, ita tunanin Allah na tare da kai, ita tunanin Allah ya fi kusa da kai fiye da igiyan nan na can nan, igiyan nan na abin na wuyanka. Wallahi Allah ya fi kusa da kai da shi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ai muna fahimta jama'a. Shi yasa mu sa hankali sosai, mu kama tsoron Allah, mu kama tsoron Allah, to Allah zai muna me? Allah zai muna fatahi, wuri zai kwanta muna. A gurguje, abu na biyu wanda ya kamata musulmai mu sa hankali mu kama shine tawakkali ga Allah.
Mu zama masu dogaro bisa ga Allah. Bayan ka zo ga abu, kana son ka shiga ciki, ka sa Allah, ka sa addu'a gaba. Bayan ka shiga ciki, wallahi ɗauki komai ka ba Allah. Naka ne al-akhdhu bil asbab. Kaka zauna gida kana kwana ka ce Allah ke azurtarwa, shi Allah zai azurtar da ni. La, nemi aikin halal. Bayan ka nemi aikin halal, je ka shiga ciki, ka bar ma Allah lamarin. Allah zai maka me? Allah zai maka sakayya, Allah zai maka arziki daga cikin wannan aikin, ko ya maka wani arzikin ta inda kai baka sani ba. Dole mu zama masu tawakkali zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala Allah fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ne kawai ya kamata ku dogara in dai kun ce ku mu'minai ne. In dai kun ce ku mu'minai ne, to ga Allah kawai ya kamata ni da kai mu samu dogaro, mu depend kan Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka yi abin da maluma ke ce mai tawakkul. Ka yi tawakkul. In an ce tawakkul shine kana son ka yi ma Allah dabara, kana son ka yi kaman ka yi abin nan kuma baka yi ba. Wannan dabara ne bai da kyau. Ai muna fahimta. Shine tawakkali, ka kama al-akhdh bil asbab. Sahabi ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya bar dabbansa da ya hau ya zo, she bar dabban haka nan, ga igiyar ta, she bar ta haka nan farfajiya, she shiga masallaci wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka daure dabban nan? She ce, a manzo Allah, ban daure ba, na dogara ga Allah. Ban daure ba, na dogara ga Allah. She manzo Allah ya ce, a'a, ai ba haka ake dogaron ba. I'qilha thumma tawakkal ala Allah. An muna fahimta, daure dabba, daure, kama ka daure. In ka daure nan, ka yi na mutum. Muna fahimta, sauran abin da zai faru nan, Allah subhanahu wataala shi zai duba maka. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Haka ne. Amma kai ka sake, shi abin ya tafiyan shi. Ya zo ka, shikenan, ina abu ya wuce, shikenan, ni ko na dogara ga Allah. A'a, kai baka yi wanda ya kamata ka yi ba. Kana yin ne naka na mutum, na ikon da Allah ya baka, domin kowa ya san, kamar kai ne ka kawo kuɗi, ka kawo kuɗi 1 billion 100,000 Ghana yana aljihunka, sai ka dora kan ankoran gida. Ka ce, bari abin, bari bar shi wurin, tun da ne gidan ga gidan masallaci ne, mala'iku na kusa da gidan, bari mu bar shi. Aka nawo kafin ka shiga kai kwana asuba ka zo kana expect ka doki. Shi ka kai sai wayan ka ce, ah, mala'ikun masallacin sun yi babu ne, ina suka bi? Allah kiyaye jama'a. Wannan tawakkali shine me abin da Allah ya ce sunnar rayuwa ne, ka kama abin, ka kama asbabun, ka kama hanyoyin da ake bi a samu arzikin, ka kama hanyoyin da ake bi a samu ilimin. An san almajiri kana zuwa makaranta na islamiyya ko na boko, kana nazari, idan kana nazari, kana haddace haddace, sai Allah ya sa maka albarka, sai exam sai zo ka pass. Haka ne ko ba haka ba? Kai kuma ka tashi yawo, ka fi kowa killace unguwa, ka fi assemblyman unguwa sanin lungu unguwa. An je an zauna an zana exams kuma ka zo unprepared, ka zo ka rubuta, ka rubuta, da abin ya zo ka fi da namban doki, katon namba babba ba buƙata, sai ka fara, wallahi ni kuwa ga Allah na dogara. Inna lillah, ta ina? Wannan tawakkuli ne ba tawakkali ba. Allah kare mu jama'a, Allah sa mu dace. Na uku a gurguje jama'a, al-istighfar. Al-istighfar, abin da ke damuna kenan ta wurin ka zo istighfar da batun zikrullah. Wannan abin nan mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna muna wasanni da shi. Wallahi muna mai da shi ba komai ba. Wannan kuma abubuwa ne wasu ƙanana wanda ba su da wuyan yi, amma suna ƙoƙarin ko kuwa suna da wani matsayi cikin tara ma mutum manyan lada a cikin mizaninsa gobe kiyama. Kai, annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce muna babu abin da ya kai matuka wurin tsamakar da bawa ga barin azaba kamar zikiri, ka yi ma Allah ambato. Kuma kullum muna faɗi muku jama'a, zikiri shine abin da kana da alwala, baka da alwala, kana cikin masallaci, kana cikin ɗaki, kina cikin mota za ki unguwa, kina da tsarki, ba ki da tsarki, ana zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana zikirin Allah kuma Allah na ba da ladan shi, kuma yana haskaka rayuwa, kuma yana nauyaya mizani gobe kiyama. Shi yasa mu zama masu yawan istighfari. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam me ya ce wa mutanensa? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mutanena sun kasance suna cikin ɗimuwa, ba su ibada, ba su komai. Da na je musu da'awa, na gaya musu su rinka neman gafarar Allah. Na gaya musu su rinka neman gafarar Allah, domin Allah mai yawan karɓan gafara, mai yawan yi ma mutane gafara ne. In kun yi wannan, me zai zo? Yursil as-sama'a alaikum midrara. Yace Allah zai bari Sama ya zubo muku da ruwa kamar da bakin ƙwarya. Za ku ga ruwa, ku ga ruwa, ku wala, ku ji daɗi. Tsiro ya shuko, a samu abinci ya wadata, ya wadaci kowa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Wannan kuma Allah kuma zai me? Zai shimfiɗa muku, zai muku budi a cikin me? A cikin dukiya da kuma ɗiya. Allah zai baku haihuwa, ya baku dukiya mai yawa mai albarka. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Muna fahimta wannan istighfari kenan, shi ke da power ya jawo wannan abu. Annabi Hud alaihi salatu wassalam, Allah ai ya gaya ma mutane shi, shi ma ya gaya ma mutane shi su rinka istighfari. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Haka annabi Hud ya gaya ma mutanensa, ko ba haka ba ne jama'a? Ni da kai me muke yi? Kana zaune kana ta kallon ball, kana ta kallon ball. Cikin kallon ball nan ma wallahi kafin a tashi da zaka ta istighfari, kana istighfari ma kana kallon ma, ka samu istighfari fiye da dubu nawa nawa. Baka san irin iyakan ladan da ka samu ba. Amma ba ruwan kowa, hankalin mu kwance, ba mu yi, ba mu tanka kowa. To wallahi istighfari yana yaye ma mutum damuwa, domin ka ji ka sani babu abin da ke kawo muna wuyan halin da muke samun kanmu a ciki, babu abin da ke kawo muna wannan wuyan halin da muke samun kanmu a ciki shan zunubai. Zunuban kuma ba abin da zai tafiyar da su she me? Sha istighfari. Kamar da maluma suka ce muna, wai wannan Qur'ani da kuke ganin ga, inna hadha alqur'ana, wannan Qur'ani da kuke ganin ga, ya ce fihi da'ukum wa dawa'ukum. A cikin alqur'ani akwai cutanku, cutan da ke damun ku yana ciki, maganin cutan ma na ciki, ciwon ku yana ciki, maganin ciwon ma yana ciki. Yace wa amma da'ukum, abin da ya zama muku cuta wanda ke cikin alkur'ani shine me? Yace fahiyar dhunub. Na'am, shine me? Shine zunubai, zunubai da ya mamaye mu. Amma addawa kuma shine me? Al-istighfar. Jama'a mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari. Yana nan forms daban-daban. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ko kuma kai sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't, a'udhu bika min sharri ma sana't, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. La ilaha illa Allah. Wannan idan muna yi ko da alwalanmu ko da menene, kana ina ina kana ina, yawaita istighfari cikin rayuwarka. Allah sa mu dace baki ɗaya, Allah sa mu dace, Allah ya fi muna. Bayan wannan abu na huɗu wanda za mu je kansa bayan istighfari, in kuna list kuna lura da abubuwan da muke faɗi, mun yi zance game da batun me? Taqwallah, jin tsoron Allah subhanahu wataala, gudun fada ma azabar Allah. Muna fahimta? Na biyu, sannan muka yi batun mai tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'annan na uku muka zo muka yi batun istighfar. Na huɗu da za mu je irin wannan istighfari ne shine mai yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati. Al-iktharu min as-salati ala an-nabiy al-karim Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya zama mai yawan yi ma annabi Muhammad mai salati irin cikin sigogin da ya zo bakin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kana yawaita yi ma annabi Muhammad salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Suna nan siyar daban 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 daban. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Wannan duka siyar ne na salati wanda ya fito bakin annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka yi ka samu lada, ka samu albarka. Akwai sahabi wanda ake kira shi At-Tufail dan Ubay ibn Ka'ab, ya zo yana rawaito mana wani hadisin da ya samu a wurin babansa Ubay ibn Ka'ab. Yace babana ya ban labari wa wata rana suna zaune da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, she manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sa musu kwaɗayin yin azkaru da yin addu'a. Manzo Allah na musu bayani, yana musu bayani, yana musu bayani. She wani sahabi ya daga hannu, she yake cewa ya Rasulullah, ni da kake cewa mu rinka ibadan ga, mu rinka sallan dare, mu rinka kaza, mu rinka kaza, manzo Allah ni abin da nake yi ne ina yawan yi maka salati.
In ka ɗauki ibaduna da nake yi, in ka kasa shi huɗu, salatinka nake yi guda. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan alheri ne, amma inda ka kara fa huwa khairul lak, fa in zitta fa huwa khairul lak. In ka kara yin wannan, ka kara sama kan wannan, ya fi maka alheri. Allahu akbar. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to, she wannan sahabi ya ce to shi dai na kara ya kai rabi, wato in na yi addu'o'i na da ibaduna na raba 50%, na yi sallah 50%, sauran nan dukan maka salati. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ma yayi, amma in ka kara ya fi maka alheri. Har yau in ka kara ya fi maka alheri. She manzo Allah ya ce shi dai, she wannan sahabi ya ce shi dai na sa thuluthan na ibada na ya zama maka salati ne. In ka raba ibadan duka ƙwaya uku, guda biyu duka kashi biyu, salati nike maka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. She manzo Allah ya ce mai wannan ma in kai ƙari bisa kai ya fi maka alheri. She ya ce aj'al laka min salati kullaha ya rasulullah, kai ibaduna duka kai zan zauna ta yi masalati kawai. She manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan in haka ya tabbata, tukfa hammuk wa yughfaru dhanbuk. Wallahi duk damuwanka duniya an tafiyar maka da ita. Wanda ya kasance yana yawaita yi ma Annabi Muhammad salati, duk damuwar shi na duniya an tafiyar mai da ita. Sannan kuma wa yughfaru dhanbuk, wannan laifuffukan ka kuma da kai Allah sai kankare su. Allahu akbar. Jama'a, Allah kankare mu da zunubai baki ɗaya. Kai ku bari mu yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati guda a nan ga don mu sha goma goma. Kowa ya faza Allah, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Allahu akbar. Ko wanda ka faɗi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku ya dankara maka 10 inda ya ka faɗi. In biyu ka faɗi ya maka 20, in uku ka faɗi ya maka 30. Allahu akbar. Wannan ba hasara ci. Har malumma ma, wasu malumma sun kai suna compare yi ma manzo Allah salati da tilawa Alqur'ani, wanne yafi? Allahu akbar. Kai ma manzo Allah salati da ka yi ma manzo da ka karanta Alqur'ani, wanne yafi lada? To sun yi maganganu maganganu, sai malumma suka zo suna cewa wanda ya fi al'akrab ila sawab, abin da malumma ke faɗi ne shine zai yi mutum na karanta Alkur'ani, rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wani karatun shi Allah bai so, yana karanta Alkur'ani, Qur'anin ma tsine mai yake yi. Amma kaga salati ba Annabi, ko cin wani hali ne karɓa Allah ke yi, sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun gane ko? Shi yasa in muna son mu samu abin yanda muke so, mu yawaita yi ma Annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, da mazan mu da matan mu da malumman mu da almajirai baki ɗaya. Kowa ya yawaita yi ma Annabi Muhammad salati. Balle in an ce maka daren Juma'a ko ranar Juma'a, domin manzo Allah ya tabbatar muna cewa in an zo filin fagen alkiyama, aulan nasi bi, wanda ya fi kowa cancantan mutane da ni in cece shi, shine wanda ya fi kowa yi mini yawan salati. Shi yasa in ya kai daren Juma'a, wato an ce maka yau Alhamis da dare, muna fahimta, an ce maka yau Alhamis kun yi sallan Maghrib, dare ya start, wurin nan ita yawaita yi ma Annabi salati. Kana salati, kana yi, kana yi, ba shi ka riƙa dogon carbi kamar hancin akuya kana yawo ba, wannan ba. Wa za ka kidaya? Me kake son ka kidaya? Kuna fahimta? Za ka yi ne, Allah ya san komai. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya san komai, ba shi ka kidaya ba. Ita yi, ita yi, kana zuba ma Annabi salati har gari ya waye. Ka tashi cikin dare kana yi ma Annabi salati, ka je sallar asuba ka gama kana yi ma Annabi salati, an wayi gari Juma'a kana yi ma Annabi salati. Za ka yi wannan yawan salati, in ji manzon Allah ya ce duk salatin da ka min tablughuni haythu kuntum, duk inda ka kasance ka min salati, salatin na kai gare ni, salatin na kai gare ni. Allah sa mu dace ya ku bayan Allah. Shi yasa wannan aiki ya same mu jama'a, kan mu yi wasanni, mu zama masu yawaita yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Allah sa mu dace baki ɗaya. Bayan wannan, a gurguje, abu na biyar da ya kamata mu shine at-tawassul bil a'mal salihah. Ya zama muna ɗaukan ayyukan mu na kirki, na ibada, ayyukan ƙwarai, muna tawassuli zuwa ga Allah da shi. Allah, aikin da na yi ga na karanta Alkur'ani yanzu, ina neman lada. Allah, domin karatun Alkur'anin ga da na yi, Allah na roke ka, bukatuna kaza da kaza Allah ka biya mini. Domin karatun Alkur'anin ga da na yi, bukatuna irin wani da wani Allah ka mini. Muna fahimta ko? Wannan shine tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi ma na cin abin da ke kwaraye ma mutum damuwan da yake cikin duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taba ba mu wani abin nan kisan wasu jama'a guda uku ba na cikin Bani Isra'il da suka yi tafiya, suka yi tafiya, suka kare, domin jin wuyan tafiya shaka aka fara ci wani kogo aka laɓe.
An labe cikin kogo, ga iska, ga abin da she karo wani dutse babba she zo ya toshe ƙofar fitansu. Su kuma su uku ne suna ciki. Yanzu ya za a fita a samu abinci? Ya za a yi a rayu? Ina za a samu ruwa? Kaga sun ji jiki, ba su san yadda za su yi ba. Shikenan, she suka samu ilhami cewa kowa ya tuna da wani aikin kirkin da ya taba yi a duniya. Sai ya mai, she ya faɗa, la'alla Allah yunjina min hadha al'azab. Wataƙila Allah zai kwaranye muna wannan damuwa, wannan azaba da muke ciki. Shikenan, she ɗaya ya fara, da ɗaya zai fara, she ce, ya Allah, ka gani ga na kasance ina da iyaye, ban wasa da lamarin iyayena, ina son batun su sosai. Wanga iyaye nawa, in na fita kullum na je aiki, in na dawo, in zan dawo shan so abinci, nono nike sawo musu da nama in kawo. In na kawo she na je na ba iyaye na sun ci sun koshi, tunan shiga ma matana da iyana da shi. Akwai wata rana na je she na jima, da na jima kafin in zo iyayen nawa sun yi bacci. Ni kuma na zo ban so in tada iyaye na wannan daɗin baccin nan su daina ji. She na tsaura kansu da wannan nonon nan, kwaryan nono da nama, ina sai kan wanga iyayen nawa har lokacin da Allah zai sa su falka su ci abincin tunan ba su. Allahu akbar. Na saura tsaye, na saura tsaye, na saura tsaye, she can cikin dare suka falka, na ba su abinci suka ci suka nasu, to na shiga ma iyali na da shi. Allah, wanga abin da na yi nan, na yi ne saboda kai Allah, yanda ka ce a kula da iyaye. Allah, in wannan abu na yi saboda kai ne, ka yaye muna wannan hanya, ka buɗe muna wannan hanya mu fita. Yana wanga addu'a yana ajewa, she ga dutse ya zakuda kaɗan, ya dan bar hanya, suna ganin waje amma ba su ya fita. Allahu akbar. Sai na biyu kuma ya dago, na biyu ya ce, wallahi na kasance ina da wata mace, wannan matan nan ‘yar uwa take gare ni, cikin danginmu ne. Wannan danginmu nan ita da family ta sun zo sun shiga cikin mawuyacin hali, ba abinci ba komai. She ta zo wurina, ni kuma na jima ina son ta, ita kuma ta ki yarda. She sa yanzu da buƙata ya kawo ta nan, ina gani kamar na samu hanya na. Shikenan, waga bauyan Allah sai ta zo. Da ta zo ta gawo min kukan abin da ke damun su, she ce, ya ke bauyan Allah, ai ni ma ba zan yarda in baki ba, she kin yarda na yi fasikanci da ke. Allah kare mu jama'a. Ita kuma don kasancewan babu wani yadda za ta yi, babu yadda ta iya jama'a, ta bi kowane hanya ba su samu abinci ba, she ta yadda mai. Da ta yadda mai, bayan wannan bawan Allah ya ce, ko da na yi niyan yi ruku'i a kan wanga bauyan Allah, she ta ce mini, ittaqillah. Bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kada ka taba, kada ka buɗe abin da bai halatta gare ka ba, kaka yi wannan, ka ji tsoron Allah. Yana cin wanga abu kamar an fado da wani abu cikin zuciyar shi ya tashi. She ce, wace, wallahi na ji tsoron Allah, na bari. Nawa kike buƙata? Ga kuɗin, tafi, na barki saboda Allah. Allah da aka ce min ji tsoronka, she na ji tsoronka. In saboda kai na yi wannan aiki, Allah ka yaye muna hanyar ga mu fita ciki. She dutse ya sake zagunawa. Allahu akbar. Shikenan, sai ga na ƙarshe, na ƙarshe kuma she ce, ni na haya wasu masu aiki, ku zo ku mini aiki. Sun zo sun yi aiki suka gama, na ba kowa albashinsa, kuɗin aikinsa. Manzo Allah ya ce muna, atul ajira ajra qabla an yajiffa araqu. In mutum ya maka aiki, ka yi sauri ka bashi kuɗi. Musulmai, ka kira mutum mason, painter, wane ne, zo ka mini aiki. In ya kare, ka fita harkan shi. Ya ta binka, yana binka, yana binka, kai na sa shi cikin mantuwa. Wa ya sa ka? Wala ku ji tsoron Allah fa. Wannan abin da kuke musu, wala babban haramun ne. Manzo Allah wai ka ba abokin wanda ka haya shi aiki, ka ba shi kuɗin aikinsa tun zufansa bai bushe ba. Subhanallah. To Allah sa mu iya. Shi ce da suka gama aiki, na ba kowa kuɗin aikinsa, guda da shi muka rasa shi. A ina wani ya bi? Ya zo, ya zo, ya zo, bai zuwa. Har gari ya waye, har gari ya sake wayewa, sati ɗaya, kai, ina ya bi? Ya ga dai abin na jimawa, wani bai zo ya karɓi kuɗin shi ba, shaidar kuɗin sai ya sayi akuya. Kuna ji? Da ya je sayi akuya, sai zo ya kawo gida. Yana nan yana kiwo, yana kiwo, yana kiwo. Shikenan awaki na haihuwa, suna haihuwa, suna haihuwa, sun yawa. Sai ya ɗauki ciki kuma ya je samo rago. Ya zo ya yi kiwo, yana kiwo. Yanzu akwai awaki, akwai tumaki. Ana kiwo, ana kiwo, suna yawa. Kai, ya ɗauki cikin kuɗi, ya je so sa da saniya, su ma suka kara. Ya so raƙumma suka kara, suka yi dabbobi masu yawan gaske. Ana nan bayan shekaru mai tsawo, mai tsawo, an manta da labarin wannan bawan Allah sam. Sai gashi ya sallamo gidan. Ka gane ni? Yace, ban gane ka ba, kai ne wa? Ni ne wani lokaci muka zo muka maka aiki kaza da kaza. Na zo ne yawan karɓi albashi na. Sai ce zo mu je. Ya kai shi wannan farm. Ga dabbobin malam, baka ganin iyakansu.
Ya ce wanga abin da kake gani ga dukkan naka ne, kwashe. Dukkan naka ne. Ya ce nawa? Har yana shakka. Ya ce nawa? Ya ce eh, kuɗin ka na start wanga business da shi. Shi yasa yau tun da ka zo duka da riban duka naka ne. Shi ya kwashi abin shi yana murna ya tafi. Allah, wannan abin na yi ne saboda tsoronka kan ci hakkin mutum. Allah, in na yi saboda kai ne, Allah ka yaye mu da wannan ƙofa mu fita ciki. She ga dutse ya zakuda ya faɗi, su duka suka samu hanya suna fita ciki. Shi yasa bawan Allah, kai ma in ka zauna yau kai tilawa, shi ka ce Allah na roke ka saboda karatun Alkur'ani ga da ne, Allah ka mini kaza. In yau ka tashi ka je inda uwarka take, ka je ka mata abin da ya dace, ka je ka ziyarci uwarka, Allah saboda wannan sadar da zumuncin da na yi na ni da uwata, ya Allah na roke ka, wanga bawa da nake bin shi bashi, Allah ka sa ya bani kuɗi na. In ka tashi ka je umura, shi ka ce Allah saboda umuran ga da na yi, na yi ne saboda kai, Allah ka mini kaza. Duk wani aiki kirkin da kai, sai ka ɗauki ka yi tawassuli zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, la'alla Allah, Allah zai baka wani faraji daga cikin damuwan da kake ciki, ka samu salamatu sadr, ka samu ainihin yayayyen zuciya, ka samu ainihin kwanciyar hankali, ka samu abin da ya dace, ba ka da wata damuwa a duniya. Allah samu dace baki ɗaya. Jama'a, wannan abin da muke labartawa kenan muna tafiya. Na shida, abin da ya kamata mu yi domin mu samu yayewa, domin mu samu kwanciyar hankali duniya, jama'a, shine at-ta'arruf ala Allah fi raha. Wallahi, lokacin da kake cikin walwala, business na tashi, kana jin daɗin ka, komai na nan, gashi nan kana nan samari baka tsufa ba, gashi da lafiyanka, komai na nan yana tafiya hom hom ji wani. Mun gane wannan lokacin nan ka tuna da Allah, ka rinka tunawa da Allah sosai. Lokacin da kake cikin walwala, ita tunawa da Allah, kana ayyukan kirki, kana sallah cikin lokaci, kana ainihin azkarin da muke faɗin ga, kana sadar da zumunci, kana sadaka, kana ba da zakkan da ke kanka, kana komai daidai, kana yawaita addu'a. In kana wannan a lokacin da kake cikin jin daɗi, a lokacin da bauya Allah kike cikin jin daɗi, to gobe in birthday ya zo, shi Allah kuma ya tuna da ke. An muna fahimta, an mun tuna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kaninsa, manzo Allah da kanin shi, cousin shi, shine Abdullahi ibn Abbas, ko ba haka nan ba? Sun kasance suna tafiya kan dabba. Yaro ne yana bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dabba guda ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gulam. Lokacin Ibn Abbas dan yaro ne matashi, bai wuce shekara 10 ba. Sai manzo Allah ke ce mai, ya gulam, inni u'allimuka kalimati. Ni zan sanar da kai wasu kalmomi, zan sanar da kai wasu abubuwa a yau. Na farko, ihfazillaha yahfazk. Yace ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. An muna fahimta? Ihfazillaha tajidhu tujahak. Yace ka kiyaye Allah, zaka samu Allah a gabanka. Wato komi ka fara, shiga hanya na sawake maka, Allah ya shiga gabanka kenan. An muna fahimta? Idza sa'alta fas'alillah. In ka tashi roko, zaka roki kowa, kada ka roki kowa, ka roki Allah subhanahu wa ta'ala kawai, shi zai biya maka buƙata. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan kuma kana neman wani taimako, nemi taimako wurin Allah. Cikin abin da ba mutum bai iya taimaka maka, ba neman taimako ne na haramu. Mutum ya zo ya ɗebi ruwa, bai iya aza ruwa, ya ga samari zai wuce, wani taimaka min aza ruwa, wannan taimako ba haramun ba ne, wannan na tabi'a ne. An muna fahimta? Amma ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka ce wani ya taimaka maka, wani taimaka min in zamo mai arziki, wani taimaka min in zamo president in Ghana, wannan haramun ne. Muna fahimta ko? Allah sa mu dace. Wannan abin akwai inda manzon Allah ke ce mai, ta'arraf ila Allah fi raha. Ka san Allah na nan, ka kiyaye dokokin Allah lokacin da kake cikin yalwa, lokacin da kake cikin jin daɗi, lokacin da kake cikin walwala, ka san lokacin Allah na nan, ka yi ma Allah ibada. In kai wannan, ya arifka fi shidda, Allah zai san ka a cikin lokacin matsatsi, lokacin wuya, lokacin da baka da lafiya kake kiran Allah. Dama jiya da kake da lafiya ma ka tuna da Allah, shi yasa Allah shi ya tausaya maka. Amma in ba haka ba, wallahi shi mu samu kanmu cikin abin da ba mu so. Allah kiyaye. Na ga Malam Khalil ya zo ya tsaya kusa da ni, da akwai guda huɗu da za mu ƙara, amma saboda manyan malumma na tare da mu, insha Allah subhanahu wa ta'ala, da mun so mu ajiye maganar nan, domin saboda in Allah ya da irin wannan zaman muna son ya rinka maimaituwa, insha Allah, ko da kowane wata ne, insha Allah, za mu zo mu rinka maimaita irin wannan zaman domin mu haskaka unguwan, mu haskaka musulmai, mu kara zaburar da musulmai su gane Allah, su yi ma Allah ibada, a samu abin da ake so duniya da lahira. Allah sa mu dace baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.